Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 11 da kuma 12 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama. A cikin shirin za a ji cewa an shawarci miliyoyin al'umma a Pakistan su zauna a gidajensu saboda barazanar gurɓatacciyar iska. Sabon shugaban Sri Lanka ya gode wa masu kaɗa ƙuri'a na baiwa jam'iyyar samun sassaucin ra'ayi damar jagorantar gwamnatin haɗaka. A Najeriya, masana ke tsokaci kan kasafin kuɗin ƙasar na baɗi da gwamnati ke shirin gabatarwa majalisa, wanda ya haura naira tiriliyan 47.
1 bisa 5 na bajet ɗin za a financing ɗin shi da bashi a bisa bashin da ke gare mu already. Cikin ga in kaya suka zama an samu hawa hawa farashin kaya, talaka ai ya sha wahala. Kuma sannan za a ƙara tax, haraji.
A jihar Ondon Najeriya, al'umma kuma ke bayyana fatan su yayin da shirye-shirye suka kammala na zaɓen gwamnan da ake sa ran gudanarwa a gobe Asabar.
Wani zaɓe muna fata a yi shi lafiya a gama lafiya, wannan Allah ya bashi a bashi.
Zaɓe gari lafiya lau, haka muke da muke lafiya na haka Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya.
Gari normal lafiya lau, sai dai muna fama da yanayin tsadar rayuwa.
Kafin mu je ga rahotanni, ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
An ayyana dokar ta ɓaci ta lafiya a yankunan lardin Punjab na Pakistan sakamakon gurɓacewar iska. Gwamnatin yanki ta dakatar da gine-gine ta kuma bayar da umarnin rufe makarantu na ƙarin mako guda, yayin da ɗaliban jami'a za su dinga ɗaukar darasi ta intanet. Lardin Lahore na fuskantar gurɓacewar iska kowane lokacin bazara idan iska ta zuƙo ƙura da hayaƙin wutar da gonaki suke kunnawa ba tare da izini ba.
Authorities have planned a 3-day lockdown in the cities from next Friday.
Wakiliyar BBC ta ce mahukunta sun shirya dokar hana fita ta kwanaki 3 a birane daga ranar Juma'a mai zuwa, to amma ya danganta da yadda yanayin ya kasance a gaba. An zargi shugaban ma'aikatan Firaministan Isra'ila da ƙoƙarin sauya bayanan wata hira ta wayar tarho, domin a ce Benjamin Netanyahu ya yi gaggawar ɗaukar mataki lokacin da Hamas ta kai harin 7 ga watan Oktoba. An buɗe binciken Tzachi Braverman, wanda aka zarga da ɗaukar takardun bogi bayan wani babban jami'in soji ya kai rahoto. An bayyana harin da Hamas ta kai a watan Oktobar, wanda mutane 1,200 suka rasa rayukansu a kudancin Isra'ila, a matsayin gazawa irinta ta farko a fannin tsaro a tarihin Isra'ila. Jami'ai a Lebanon sun ce akalla ma'aikatan aikin ceto 12 aka kashe yayin da Isra'ila ta kai hari arewa cikin dare. Harin da aka kai birnin Baalbek ya sauka a wata cibiyar tsaron gwamnati wadda ba ta da alaƙa da Hezbollah. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta yi Allah wadai da mummunan harin, sannan ta ce kusan jami'an agajin gaggawa da ma'aikatan lafiya 200 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin. Rahotanni sun bayyana cewar sabon harin Isra'ila a ƙauyukan da ke kudancin Beirut ya niƙe gine-gine. Wani ganau ya ce Isra'ila ta aiko da gargaɗin a kwashe mutane saboda za su kai hari. Muna fitowa daga gida sai muka hangi har sun niƙe ginin. Ba mu da kowa sai Ubangiji. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban Sri Lanka ya gode wa masu kada ƙuri'a saboda yadda suka bar wa jam'iyyarsa mai sassaucin ra'ayi damar jagorantar gwamnatin haɗaka a zaɓen cike gurbi na 'yan majalisa. Sakamakon zaɓen ya bayyana irin adawar da 'yan ƙasar suka yi da yanayin matsin tattalin arziki da gwamnatocin baya suka jefa su.
The landslide win will help him push through economic
Wakilin BBC ya ce gagarumar nasarar da ya samu za ta taimaka masa wajen farfaɗo da tattalin arziki da kuma sauyi a siyasa, alwashin da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe. Gwamnatin haɗakar ta samu kusan kashi 62 na ƙuri'u har a yankin Jaffna da ke kudancin Sri Lanka a karon farko tun bayan samun 'yancin kai. Ministan 'yan sanda a Afirka ta Kudu, Senzo Mchunu, ya ziyarci wurin haƙar ma'adinan da ake tunanin sama da mutane 4,000 sun ƙi fitowa saboda tsoron kamu. Mahukunta sun bayyana su a matsayin masu laifi bayan an hana shigar musu da abinci da ruwan sha da nufin a tilasta musu fitowa. Rahotanni sun bayyana cewar da dama daga cikinsu Sun zo ne daga maƙotan ƙasashe da suka hada da Mozambique. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla Zulaiha Abubakar Kibiya, a gaishe ki. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su, kamar yadda kuma aka ji watakil a cikin labaran duniya. Sabon shugaban Sri Lanka ya gode wa masu kaɗa ƙuri'a na baiwa jam'iyyar samun sassaucin ra'ayi damar jagorantar gwamnatin haɗaka a zaɓen mai cike da ko in ce a zaɓen cike gurbi na 'yan majalisa. Sakamakon ya nuna ƙarara adawar da 'yan ƙasar suka nuna da yanayin matsin tattalin arziki da gwamnatocin baya suka jefa su. Sai dai Anura Kumara Dissanayake ya ce a wannan lokaci an zaɓi cancanta. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Gamayyar jam'iyyun siyasar da sabon zababben shugaban ƙasar ke jagoranta na kan hanyarta ta samun gagarumin nasara a zaɓen 'yan majalisun ƙasar. Ta samu nasarar lashe kusan rabin ƙuri'un da aka ƙirga ya zuwa yanzu. Jam'iyyar Anura Kumara Dissanayake ta National People's Power da ke da sassaucin ra'ayi ta samu kashi 60 na ƙuri'un da aka kaɗa. Wannan dai ba ƙaramar nasara ba ce ga jam'iyyar ta NPP, wadda a baya take da kujeru uku kacal a majalisar. Sakamakon tamkar ƙarin wani ƙwarin gwiwa ne ga Mr. Dissanayake, wanda aka zaɓa a watan Satumba bisa alƙawarin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa da kuma dawo da ƙasar da ke ta fama da matsalar tattalin arziki kan turba. Ahilan Kadirgamar babban malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar Jaffna da ke Sri Lanka. Ya shaida BBC cewa kamata yi a ƙyale jam'iyyar ta sake rubuta sabon kundin tsarin mulkin ƙasar.
It looks like the president's party, the National People's Power, is going to gain.
Akwai alamun jam'iyyar shugaban ƙasa ta NPP za ta lashe kashi 2 cikin 3 na kujerun majalisar ƙasar, hakan zai zama gagarumar nasara. Ba mu taɓa ganin irin wannan nasara ba inda jam'iyya guda ta lashe yankin Jaffna na marasa rinjaye, kuma nasarar kashi 2 cikin 3 na nufin sai an sake rubuta kundin mulki. Wannan babbar dama ce da jama'a suka baiwa NPP, amma akwai matsalar tattalin arziki da watakila ta taka gagarumar rawa a wannan nasarar.
Also played a part in this landslide victory.
Tsadar rayuwa na ɗaya daga cikin matsalolin da masu kaɗa ƙuri'a suka dinga nanatawa yayin zaɓen. Sabon shugaban ƙasar mai shekara 55 tun da farko ya shaida manema labarai zaɓen ya tabbatar da cewa lokacin sauya tarihin Sri Lanka ya zo.
To a Najeriya ma batun zaɓen ne, inda a yau jajibirin zaɓen gwamna a jihar Ondo. Al'ummar gari da jami'an tsaro sun shaida kammala duk wasu shirye-shirye domin gudanar da zaɓen gwamnan da ke tafi a gobe Asabar. Akalla jam'iyyun siyasa 15 ne ke fafata neman ƙuri'un mutanen da suka yi rajistan zaɓe miliyan 2 da 'yan kai. Wakilin Umar Shehu 'Yan Leman da a yanzu haka yake babban birnin jihar Ondo ɗin Akure ya aiko mana da wannan rahoton.
Jami'an tsaro na 'yan sanda da aka ɗora wa yaunin samar da tsaro suna nuna ƙarfi da yadda suka shirya tunkarar zaɓen na gobe, yayin da sauran jami'an tsaro suka bi sahu. Ana ci gaba da zirga-zirga da ababen hawa a ciki da kewayen jihar. Haka ma harkokin kasuwanci na gudana. Ko ya suka shirya tunkarar zaɓen?
Sunana Sani Hussaini.
Ya shirye-shiryen zaɓe?
A shirye-shiryen zaɓe, alhamdulillah, muna nan mun yi ready insha Allah.
Wato ka shirya zaɓen nan takararka?
Na shirya zaɓe insha Allah gobe.
To amma ya yanayin garin?
Gari normal, lafiya lau, sai dai muna fama da yanayin tsadar rayuwa. Yanzu haka, amma insha Allah muna tunanin za mu samu canji insha Allah.
Wato idan na fahimta kenan, tsadar rayuwar ba za ta hana ku zuwa ku yi zaɓe ba.
A za mu zo mu zaɓe insha Allah, tunda kaga kasuwa muke gobe, kuma ba za mu fito kasuwa ba saboda zaɓe.
To ya sunan naka?
Abdurrahman.
To mallam, ya maganar zaɓe?
Zaɓe gari lafiya lau, haka muke da muke lafiya nan haka muke har yanzu lafiya lau. Muna fata Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya.
Ya za ka kwatanta zaman lafiyan yanzu da kuma shekaru 4 da suka wuce?
Gaskiya ba laifi yanzu wannan. Ba laifi tunda muna zaune lafiya, an haka za a yi mana cin mutunci ana kare mana.
To me sunan naka?
Sunana Musaba Hamza Sufiyanu.
To gashi kana jihar Ondo, ya magana zaɓe?
Wani zaɓe muna fata a yi shi lafiya a gama lafiya, wannan Allah ya bashi a bashi.
Ka gamsu da yadda jami'an tsaro suke aikin sa nan?
Na gamsu da su 100% saboda babu wani fitina, ana zaune lafiya, babu wani tashin hankali, za a yi lafiya a gama lafiya.
Domin tabbatar da zaɓen an gudanar da shi salaman salaman, Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya turo jami'ai 22,239 zuwa jihar. Egbetokun ya haramta wa ƙungiyar sintiri ta Amotekun, inda ya ce jami'an tsaro na tarayya ne kawai aka ɗora wa alhakin samar da tsaro. Jami'an tsaro da Civil Defense na Najeriya za su samar da jami'ai 6,000. Sojoji da sauran hukumomin tsaro za su kasance a ƙasa. Akalla jam'iyyun siyasa 18 ne suka yi rijistar fafatawa zaɓen. To sai dai tuni 'yan takarar gwamna uku suka janye daga zaɓen da aka shirya a ranar Asabar a Ondo bayan sun yi mubaya'a da amincewa da gwamna Lucky Aiyedatiwa, ɗan takarar jam'iyyar gwamna na APC. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Akure a Najeriya.
To a jihar Kano Najeriya ana ci gaba da cece kuce da musayar ra'ayoyi bayan da gwamnan jihar ya rantsar da sabon shugaban karamar hukumar Kumbotso. Wata babbar kotun jihar ce ta yi hukuncin game da shari'ar dambarwar shugabancin karamar hukumar wanda ɗaya daga cikin masu jayayya kan takarar shugabancin karamar hukumar ya shigar. An shafe lokaci mai tsawo kafin a rantsar da sabon shugaban karamar hukumar duk kuwa da nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu saboda dambarwar shari'a. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Rahotanni na cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya rantsar da sabon shugaban karamar hukumar ta Kumbotso ne bisa dogaro da hukuncin da ya dakatar da zartar da hukuncin farko wanda lauyoyin jam'iyyar NNPP suka nema. Barista Bashir Tudun Wuzirci shine lauyan jam'iyyar NNPP.
Kotu ta amsa roƙon da muka yi na neman dakatar da zartar da hukunci. Wannan shine abin da ya faru. Duk abin da muka roƙi kotu ta tabbatar na cewa hukuncin ta jingine shi, kotun ta yi, wanda aka yake nunawa cewa kotun ba za a iya hukuncin da ta yi ba za a iya zartar da shi ba. Wannan shine abin da ya faru.
To sai dai ɓangaren masu ƙara sun ce abin da gwamnan ya yi ba shi kotu ke nufi ba. Barista Jazuli Mustapha, lauyan Ali Musa Dan Maliki da ke kalubalantar rantsar da abokin jayayyarsa Abdullahi Gali Shitu a matsayin shugaban karamar hukumar, inda na tambaye shi ko mai alkalin kotun ya ce a fahimtarsa.
Abin da ya ce a kware-kware hukuncinsa shine kan cewar kasancewar kujerar local chairman din local government kujera ce da ko da babu chairman din ma akwai ma'aikatan gwamnati da za su iya tafi kantar da abin da ya shafi administration na wannan karamar hukuma. Saboda haka my lord ya ce to a dakata din da dukkanin abin da za a yi, kowa ya tsaya inda yake. Ya gargaɗi kuma su masu ƙoƙarin a rantsar da kowa kar a rantsar da kowa a wannan shari'a har sai an dawo daga kotun ɗaukaka ƙara.
To amma barista Bashir Tudun Wuzirci, lauyan jam'iyyar NNPP, ya yi raddi da cewa ba haka hukuncin yake ba.
To ai ka san shi a ƙa'ida ta shari'a, idan kotun ƙasa ko ta sama ta dakatar da zartar da hukuncinta, kai koma hukuncin ta yi, idan kai appeal ka shigar da neman ka a gaban court of appeal, to wannan hukuncin ba za a zartar da shi ba. Za a iya yin duk abin da ake yi in ya so a jira kuma hukuncin kotu. Na mun nemi kotu ta dakatar da zartar da hukuncin nan a gabanta kuma ta dakatar. Don haka babu wani dalili da zai sa a ce ba za a rantsar da shi Gali Basaf ba.
Tuni dai lauyoyin Ali Musa Dan Maliki suka nuna rashin jin daɗin su da matakin rantsar da sabon shugaban karamar hukumar, kuma barista Jazuli Mustapha ya ce za su ɗauki matakin shari'a.
To mataki da aka ɗauka na zuwa a rantsar da shi Gali Abdullahi Basaf mataki ne da ba mu ji daɗinsa ba, kuma wannan yana nuna akwai matsala al'amuran tafikarwa. Aka je aka rantsar da wanda bai ma shiga zaɓe ba, saboda hukuncin kotu na 25 ga wata already ya riga ya ce fa shi wannan Gali ɗin ma ba ɗan takara ba ne. So a idan doka bai ma shiga zaɓen 26 ga wata da aka gabatar ba. Wanda ya yi participating a zaɓe shine Ali Musa Dan Maliki. To amma ba mu san dalili ba, wanda hakan ba za mu bar shi ba. Duk wani mataki da shari'a ta tanadar za mu ƙara ɗauka a kan shi.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kwamishinan shari'a na jihar Kano, wanda shine ya jagoranci rantsar da sabon shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, Abdullahi Gali Shitu, wanda ake cewa yana samun goyon bayan jam'iyyar NNPP, don jin abin da suka dogara da shi wajen aiwatar da rantsuwar, amma hakan bai yiwu ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya kan batun kasafin kuɗi da ma tsaro, amma yanzu bari mu je Afirka Ce Koriya ta Kudu. Inda an yanke hukuncin shekara guda amma babu zaman gidan yari kan jagoran adawa a Koriya ta ato a Afirka ta Kudu. A Koriya ta Kudu bayan samun sa da karya dokokin zaɓe. Lee Jae-myung ya ce zai ɗaukaka ƙara, idan kuwa bai yi nasara ba, to wannan hukuncin zai hana shi takarar zaɓen shugaban ƙasa nan gaba. Ga rahoton Madina Ɗahiru Mai Shanu.
Ana kallonsa a matsayin wanda ke kan gaba a takarar shugabancin ƙasar Koriya ta Kudu. Lee Jae-myung, wanda shine jagoran jam'iyyar Democratic Party, an same shi da laifin yin ƙarya gab da zaɓen shugaban ƙasa da aka yi na baya, wanda da ƙyar aka doke shi. Jagoran 'yan adawar na kuma fuskantar waɗansu ƙarin tuhume-tuhumen da suka jibanci cin hanci da kuma rashawa. Jim kaɗan bayan yanke hukuncin, Mr. Lee ya ce zai ɗaukaka ƙara.
오늘의 이 장면도 대한민국
Abin da ya faru a yau ya shiga cikin tarihin Koriya ta Kudu. Akwai sauran manyan kotuna guda biyu da suka rage, wato kotun al'umma da kuma kotun lahira. Amma ba mu amince da wannan hukuncin ba, kuma jama'a sun san da cewa ba ni da wani laifi.
영원합니다.
Su ma magoya bayan Mr. Lee sun cika ƙofar kotun, inda suka yi kira a rushe ofishin mai shigar da ƙara. Wannan mutumin da ke goyon bayansa ya yi Allah wadai da hukuncin.
이재명 대표의 그 뭐 무죄를 좀 확신도 하고 있지만 어쨌든 간에 정치 검찰이 이런 식으로
Na san ba shi da laifi. Ba daidai ba ne a dinga yi wa 'yan siyasa irin wannan hukuncin. Wannan ɗan siyasar na da matuƙar goyon bayan al'umma kuma ya sadaukar da kai wajen bunƙasa dimokuraɗiyya. Ina ganin bai dace a ɗauki irin wannan mataki kan jagoran 'yan adawa ba.
취급하는 건 옳지 않다고 봅니다.
Ana kallon Mr. Lee a matsayin wanda zai iya lashe zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe a shekara ta 2027. Lamarin da ya sa ake zargin cewa 'yan siyasa ne ke da hannu wajen ganin sun hana shi shiga zaɓen. A watan Janairun bana ma wani mutumi ya cakawa Mr. Lee wuƙa a wuya saboda a cewarsa yana son ya hana shi tsayawa takarar shugabancin ƙasar.
Rahoton Madina Ɗahiru Mai Shanu. To idan muka je Najeriya, masana lamuran tsaro a ƙasar sun bayyana nasarar da rundunar sojin ƙasar ke samu a yaƙin da suke da 'yan bindiga a matsayin wani abinci gaban da aka daɗe ana nema. Masanan sun kuma bayyana wasu matakan da ya dace a ɗauka idan har ana son a magance ayyukan 'yan bindiga a shiyar ta arewa maso yamma da ma wasu sassa na ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Yau kwana na biyar kenan a jere, bayanai na cewa dakarun sojin Najeriya na ci gaba da lugudan wuta a yankin gabashin Sokoto, inda ya zama sansanin da 'yan bindiga ke fakewa suna kai hare-hare ga jama'a. Garuruwan da sojojin suka fi kaddamar da harin sun hada da Tara da Gatawa da Kurawa da Fadamar Sabon Birni, waɗanda dukan su a yankin na Sabon Birnin Gobir da ke jihar Sokoto, wanda ya daɗe yana ganin tasko iri-iri daga mahara. Masana lamarin tsaro dai sun ce waɗannan wurare da ake barin wuta sun kasance maɓoya ga sanannen ɗan bindigar nan Bello Turji, wanda ake nema ruwa a jallo sakamakon yadda ya addabi mutanen wasu sassan arewacin Najeriya da suka haɗa da Zamfara da Katsina da Sokoto da ma wasu yankunan jihar Kebbi inda yake da yara. Ga dukkan alamu dai wannan shine karo na farko da aka tasarwa yakar matsalar tsaro haikan a wannan yanki, kuma har ta kai jama'a na yabawa. To koya masana ke kallon wannan lamari? Tambar da na yi ma Dr. Kabiru Adamu mai kamfanin Beacon Consulting kenan, wanda ke bincike akan sha'anin tsaro a Najeriya.
Faduwa ya zo daidai da zama. In ba za ka manta ba, ba a yi ina gani bakwanni ba ko wata ɗaya ko wata biyu haka, lokacin da shi shugaban kasa ya bayar da umarni, har muka ga shi minista na tsaro na defense kenan ya je Sokoton, baya gare shi ma har shi babban hafsan sojojin tsaro na Najeriya ya haɗa kuma da Zamfara. Wayannan suna cikin dalilan da ya sa aka bai ma wannan abin muhimmanci. Duk da yake a namu fahimta an fara ne, akwai buƙatar a ɗauki wayansu ƙarin matakai in dai har da gaske ake ana son a kawo ƙarshen matsalar na dindindin, ba wai na wucin gadi ba yadda muke gani ake yi.
Waɗanne bayanai kuke samu na irin nasarorin da sojojin Najeriya ke faɗar cewa suna samu?
To ba shakka muna sane da cewa akwai na farko dai tsari na sabuwar runduna, za a ce operation na Fansan Yamma ɗin da ake son a yi, kuma har an raba arewa maso yamma da wani ɓangare na arewa maso tsakiya zuwa Kashi uku ne. Yanzu muna da labarin cewa akalla a kusan wurare huɗu ko biyar ma sojojin suna nan suna kai farmaki, sai dai inda gizo ke saka shine ba a yi ma yankin gaba ɗaya kakkan ba.
Kazalika, rundunar sojan Najeriya ta fitar da wata sanarwar ƙarin nasarorin da ta ce ana samu a Gusau da Maru da Tsafe da Bungudu da ke jihar Zamfara, sai kuma Kubau da Igabi da Giwa da Kajuru a jihar Kaduna. Group Captain Bukar Ali Ibrahim shine mataimakin jami'in hulɗar jama'a na rundunar sojojin Najeriya.
Mun samu mun yi nasarar kashe kusan 'yan ta'adda kusan 88, kuma mun kama dai irin dai dangane da su ainihin 'yan ta'addan da kuma masu taimaka musu da sauransu har kusan 288 har ila yau. Mun samu dai mun kuɓutar da kusan mutane 181 hannun wanda aka yi garkuwa da su. Har ila yau operation ɗinmu na Niger Delta, idan za a kiyasta shi a bakin kuɗin Najeriya, mun samu dai mun daƙile salwantin kusan fiye da biliyan 1 na bakin naira. Wannan yaƙin mu ɗauka tamkar namu ne duka. Ba wai za ka dinga ka gane wannan ɓata gari ne ka zo ka ɓoye shi gidanka ko kuma ka yi ta bashi, wato kamar taimaka masa da harkokin shi na ta'addanci, ko saboda kana kwaɗayin yana baka wani kuɗi. A ba masu soja bayanin sirri a samu a daƙile wannan abin don kowa ya je ya dinga harkokin shi cikin lumana.
Yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas da masu yankunan tsakiyar Najeriya sun daɗe suna fama da matsalar tsaro. Ana dai ganin muddin aka ɗore da waɗannan sabbin matakan tare da tabbatar da an lura da inda 'yan bindigar ke nufa bayan an fatattake su, hakan zai iya mayar da matsalar tsaro ta zama tarihi a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fama da kuka da matsaloli na tsaro, wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa ta ɓulla a yankin arewacin ƙasar, kuma tuni ta soma hallaka mutane.
Wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga, saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne.
Sai dai hukumomi na cewa sun fara ɗaukar matakan daƙile ta.
Hafsan hafsoshin sojoji da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka wanda kuma ya gamsar da ni na yadda za su bullo wannan lamarin.
Shin ya aka yi aka waye gari cikin wannan sabuwar barazana ta tsaro? Daga ina ƙungiyar ta samo asali? Ta yaya kuma za a iya hana bazuwarta a cikin hanzari? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. Sai ku tara a shirinmu na maraice idan Allah ya kai mu, kuna iya aiko da ra'ayoyinku. Majalisar Kula da Harkokin Shari'a a Najeriya, wato National Judicial Council a Turance, ta bayar da shawarar yi wa wasu manyan alƙalai biyu ritaya saboda laifin yin ƙarya a shekarunsu na haihuwa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ɓangaren shari'ar Najeriya ke fuskantar ƙalubale saboda zarge-zargen nuna son zuciya a hukunce-hukuncen da suke yankewa. Ga rahoton Umar Mika'ilu.
Majalisar ta National Judicial Council ta ce ta gano alkalin alkalai na jihar Imo T.E. Chukwuemeka Chikeka da shugaban kotunan shari'ar Musulunci na jihar Yobe Babagana Mahadi sun aikata laifin da suka saba wa ka'idojin aiki. Hakanan majalisar ta ɗauki mataki kan wasu alƙalan da suka haɗa da na yin gargaɗi da hana su albashi da kuma saka musu ido bisa laifuka daban-daban da suka aikata. A cewar sanarwar, binciken NJC ya gano cewa alƙalin alƙalan na Imo na da ranakun haihuwa har biyu, na 27 ga watan Oktoban 1956 da kuma 27 ga Oktoban 1958, yayin da shi kuma shugaban kotunan shari'a na Yobe yake da kwanan wata har guda uku daban-daban. Bisa wannan dalili ne majalisar ta ce ta bai wa gwamnatin jihar Imo da ke kudancin Najeriya shawarar yi wa mai shari'a Chikeka ritayar dole, tare da ƙwace albashin da ya karɓa tun daga ranar 21 ga watan Oktoban 2021. Kazalika majalisar ta bai wa gwamnatin jihar Yobe shawarar yi wa mai shari'a Babagana Mahadi ritaya ta tilas, wadda ya kamata ya yi tun shekara 12 da suka wuce, sannan kuma ya dawo da albashin da ya karɓa na tsawon waɗannan shekaru. Duk da cewa an fara gudanar da binciken ne tun kafin shugabar majalisar kuma alƙaliyar alƙalai ta Najeriya Kekere Ekun ta samu muƙamin. Matakan sun yi daidai da alwashin da ta ɗauka na dawo da kima da kuma martabar ɓangaren shari'ar Najeriya. Lamarin na zuwa ne yayin da ƙungiyoyi da 'yan gwagwarmaya ke ci gaba da caccakar ministan Abuja Nyesom Wike sakamakon baiwa wasu alƙali 40 kyautar gidaje da yake yi.
Wanda ya bayyana a matsayin manufa ta gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da yake aiwatarwa. Umar Mika'il, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To, har yanzu dai muna Najeriya, sai dai a wannan lokaci kan batun ne da ya shafi tattalin arzikin ƙasar, inda majalisar zartarwa ta ƙasar ta yanke shawarar gabatar da kasafin kuɗin baɗi da yawansu ya kai naira tiriliyan 47 da biliyan 9 a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2025. Ta yi hasashen farashin mai na dala akan dala 75 akan kowace gangar ɗanyen mai da kuma canjin dalar Amurka akan naira 1,400. Shin ko yaya masana tattalin arzikin ƙasar ke kallon wannan kasafin kuɗi? Tambayar kenan da Raliya Zubairu ta yi wa Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina.
To, shi wannan hasashe da gwamnatin tarayya ta yi, ko kuma in ce kasafin kuɗi da ta ba da, a kasafin kuɗi ne wanda yake cike da guri. In kika diba kasafin kuɗin da aka yi shekarar da ta gabata, an yi bajetin tiriliyan 28 ne, a wani abu sama na tiriliyan 28. In kika diba yanzu wanda aka yi, an yi bajetin tiriliyan 47 ne da ɗigo tara. So akwai bambanci na tiriliyan 19.10. Sannan in kika diba ta hanyar cewa za a da gangan mai a miliyan 2.6 misali, kun ga abu ne mai wahala saboda diba da yadda matsalolin tsaro suke a
Amma ko a baya bayan nan ma kamfanin mai na NNPCL ya tabbatar cewa yanzu haka ƙasar tana iya haƙo ɗanyen mai miliyan 2 a kowace rana, kuma har ma ya ce ma wani adadi zai iya fin haka. Duk da cewa ka ce
Muna fatan a ɗaure ɗin, ai ba kakowar da yau an yi gobe an yi biyu ba, a ɗaure da haƙowar. Sai ɓangaren shi GDP. Zo na samu rahotanni mabambanta, wasu sun ce a budget ɗin ya yi presenting ana son a samu ƙididdigar GDP da haɓaka da wurin kashi 50. Wasu sun rubutin cewa ana son kashi 6.4, saɓanin shekarar da ta wuce a kusan kin ga kashi 3.19 yake. To wannan in kika kalla duka budget ɗin, za mu ce abu ne mai kyau, duk da cewa shi wannan budget ɗin shi ne muke ce ma budget mai gibi. So shi kuma budget mai gibi yana da matsalolin shi kamar haka. Na farko, za ki ga cewa duk inda aka ce budget na da gibi, to sai gwamnati ta ciwo bashi domin ta toshe wannan gibi. Sannan kuma gwamnati tana yunkurin ta ƙara a farashin kuɗi, wata kam interest rate, kuɗin ruwa, wanda kuma mun san wahalhalun da ake sha in an ƙara kuɗin ruwa. Sannan kuma tabbas duk ƙasar da ke tafe budget mai gibi sai ta samu hawa-hawa farashi.
Idan na fahimce ka, domin ta cike wannan giɓin sai ta ciyo ƙarin bashi kenan.
Eh, sosai. So dole ma ne dama faɗa cewa za ta ciyo ƙarin bashi na wajen tiriliyan 9.2, wanda in kin kika diba bakin duka ɗaya kusan ɗaya bisa biyar na bajet ɗin za a finance ɗin shi da bashi, kuma a bisa bashin da ke gare mu already.
Ta yaya hakan wannan zai shafi talaka kenan?
To ai talaka already dama cikin halin da yake ciki abin zai shahe shi. Kin ga in kaya suka zama an samu hawa-hawa farashin kaya, wanda dole ne a samu hawa-hawa farashin kayan, kin ga a talaka ai ya sha wahala. Kuma sannan za a ƙara tax, haraji, wanda shi wannan ƙara harajin domin gwamnati ta ƙara samun kuɗin shiga. Sannan in ba a yi wasa ba, shekarar da za ta biyo, watakan 2026, gwamnati ba za ta samu kuɗin shiga wanda ya kamata a ce ta samu ba.
Duk da cewa ta samu ƙaruwa a yawan man fetur, gangar man fetur da take haƙowa a kowace rana, wannan ba kamar zai sa ta samu ƙarin kuɗin shiga ba kenan?
To ai ta yi buri da yawa, kusan kuɗin da ake tsammanin za a samu an kashe su a wannan shekarar. So kin ga shekarar da za ta biyo 2025, in dai za a daidaita al'amuran, za ki ga cewa gwamnatin ta samu ragowar kuɗin shiga in dai har ta yi finansin wannan budget.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kafin mai sallama kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai yadda sojojin Najeriya suka dirarwa sansanin Bello Turji a jihar Sokoto. Da ana zargin Azerbaijan mai masaukin baƙi da kama masu rajin kare muhalli. Akwai shafinmu na kai tsaye, kuna iya samun wasu ƙarin labarai da kuma su wane ne za su fafata a zaɓen gwamnan jihar Ondo. To gaba ɗaya ƙarshen shirin kenan da Raliya Zubairu ta haɗa mana, sai Fatawul Muhammad ya sada ni da ku. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC.